أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Allah Maɗaukakin Sarki, ka yaye mana wannan musiba da bala'i da muke ciki. Allah ka saman mana mafita. Ya zama wajibi ga al'umma su kula da abubuwan da ake faɗa musu, shawarwarin likitoci da dokoki da gwamnatoci suke sawa. Wannan ba shi ne muka san zai kare mu ba, amma riƙo ne da sababi. Idan muka riƙi sababi, sai kuma mu fawwala wa Allah Maɗaukakin Sarki al'amuranmu. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara. Kuma ba abin da ya isa, ba wanda ya isa ya yaye mana sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana. Don haka muke komawa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka, muke tawassuli da kyawawan sunayensa da siffofinsa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ji kanmu ba don halin mu, ka yaye mana wannan al'amari. Ya zama wajibi ga shugabanni su taimaka wa mutane, su fito su kula da halin da jama'a suke ciki wajen sauƙaƙa musu irin wannan raɗaɗi da zafin rashi da suke fama da shi. A bi hanyoyi nagartattu, a bi gida-gida, a taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi, su ma masu kuɗi da masu hali, kowa ya iyakar ƙoƙarinsa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Don haka kowa ya iyakar ƙoƙarinsa wajen taimakon al'umma. Sannan yadda aka kulle garurukan nan, abin da ya kamata a ce gwamnati ta kula wajen wanke garurukanmu da feshi a titina, tunda yanzu titinan da aka rurrufe garuruka babu kowa. Ya kamata a ce gwamnati ta kula wajen wanke waɗannan da kasuwanni da abubuwa. Kuma ga dukkan alamu dole za a buɗe domin mutane su yi sayayya. To ya kamata mu ga diran-diran na ruwa gwamnati ta tanada a mashigar kowace kasuwa da sabulu da sauransu, yanda za a tsara idan mutane sun zo, a tsara jami'an tsaro da 'yan Hisba da Karota su tsaya a kasuwa, kowa ya wanke hannayensa, ya sa mask a fuskarsa, ya shiga ya sayayyarsa ya fita. Yanzu ya kamata gwamnati da ake kulle ta tsatsara waɗannan wajejen, a tanadi duron-duron da omo da sabulu ko ina a dukkan mashigar kasuwanmu, sannan a tanadi abin sawa ɗin nan a cikin fuska. To idan an yi haka kuma aka ci gaba da feshi, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya duba halayenmu, ya kuɓutar da mu daga, ya duba halayenmu da ɗabi'unmu, ya kuɓutar da mu daga cikin waɗannan mummunan al'amari. Assalamu alaikum.